Nasiru El-Rufai, gwamnan jihar Kaduna ya ce kai ɗan ƙabila ne, da gaske haka ne? A gaskiya na saurari bayananku, ina ganin ya kamata a mai da hankali a kan abin da ke damun 'yan Najeriya. Yanzu mun zama hedikwatar talauci a duniya, ya kamata mu damu. Yanzu muna da yawan matasan da ba su da aikin yi, ba abin da suke yi, wannan ya kamata mu damu. Muna da miliyoyin yara da ba su zuwa makaranta, wannan ya kamata mu damu. Ba na jin El-Rufai a matsayinsa na gwamna. Bari in fara da kaina. Na yi aiki da kwamishinonin 'yan sanda guda shidda, ba ɗaya daga kudu maso gabas domin kamar yadda sauran jama'a ke yi, ban taɓa neman wata rana ba na so a saka min wani mutum ko wannan mutumin. A lokacin da na fara gwamna, kwamishinan 'yan sanda na farko na shi ne Tor Haruna, shi ɗan garin Taraba ne, da ya tafi sai ya danƙa wa Musa daga Kwara, da ya tashi ya danƙa wa Philemon Leha daga Adamawa, wanda ya miƙa ma Muntari wanda yake ɗan Kano, sai Nasarawa daga Kebbi, sannan ya miƙa wa Gwari daga Adamawa. ADC ɗina Idris ne daga Taraba, kuma na yi aiki tare da waɗannan mutanen kuma a kullum ina gaya ma mutane cewa ina da mafi kyawun ADC da kowa zai iya samu. Duk suna nan kuma suna saurara na. Shin ko El-Rufai zai iya faɗa mana 'yan ƙabilar Ibo nawa ya yi aiki da su? Daga nan ka fara.